To masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Waƙa da Sauti kamar kullum tare da ni Nexus B da ke muku sallama a daidai wannan lokacin. Yanda na saba faɗa, shirin namu na Waƙa da Sauti shiri ne da nake kawo shahararren mawaƙa, makaɗi, mawaƙiya, mutane da dama mu zo mu tattauna da su, magana da su, mu kawo su kusan su fiye da muryan kawai har da fuskokin nasu a harkan nan na waƙa a arewacin Najeriya ko kuma in ce Hausa hip hop. Yau kuma ba wani abu ba ne daban, ko kuma in ce kawai dai ce yau ba wani abu ba ne daban, amma na kawo wata shahararren mawaƙiya nan da za mu tattauna da ita yau a cikin shirin namu kuma naku na Waƙa da Sauti a daidai wannan lokacin. Amma kamun in gayyato ta mu fara tattaunawa da ita, bari in ɗan datsa aya in je in gama tattaunawa da ita a backstage sai in dawo sai mu ci gaba da ɗaurawa. Kaman kullum ni Nexus ban bakku ba, na san kuma masu kallo ba ku bambaci shirin Waƙa da Sauti sai na dawo. Yes, yanzu in na dawo ɗin nan, wandon nan me yasa ma na sa shi yau?
Hmm?
Wandon nan ba sabon da ya sa ma na sa shi yau ba.
Ba ai yayi.
Ba da shi ma nake so in yi ba. Wandon yana ciki kawai na manta ne.
To za to ba za ka yi exchange ne.
Mm.
Hmm?
Rabi'u Dalle ne ya nema ya ɓata min rai da safen nan.
Ban ji ba.
Na ce Rabi'u Dalle ne ya nema ya ɓata min rai.
Me ya faru?
Abin da yake gaya min yanzu ne ya ɓata min rai kawai bai san ina ganin girman shi ba.
Ya maka wata magana ne?
Bai san ina ganin girman shi ba.
Ka yi haƙuri, ka san mutane sai a hankali.
Wallahi mutum sai ka dinga fita min in yi ma kiɗa ba biya na za ka yi ba kuma sai ka zo kana gaya min magana. In za ka iya ba sai ka yi da kanka ba, sai ya gaya min wai ni nake mai forming ɗin me?
Okay. Na ga.
Mutane nawa na yi ma aiki a Kano nan da ba biya.
Ai haƙuri kawai za a dinga yi jama'a, dama haka rayuwa take.
Mm.
Kuma a kullum ka san mutane ba su cika ganin nasu kuskuren ba sai na wasu.
Sai na wani.
To ta haƙuri kawai.
To masu kallon barkamu da dawowa cikin shirin Waƙa da Sauti a daidai wannan lokacin da na kawo muku wannan shahararren mawaƙiyan da mu tattauna da ita a daidai wannan lokacin. To shahararren mawaƙiya, ina miki barka da zuwa cikin shirin Waƙa da Sauti.
Barkan ka dai, da fatan kana lafiya.
Ok, gaskiya ina lafiya komai ya abubuwa.
Ya jama'a. Lafiya lau sai alheri.
Na.
Haka nan masu sauraron mu kuma ina muku barka a halin yanzu da kuke tare da mu. Ina godiya ƙwarai kuma ina jin daɗin kasancewarku da wannan gidan TV ɗin. Allah biya buƙatu.
Ok. Yanzu ba mu saba kawo mata ba, kin san harkan ma. Ni wai me yasa ma a harkan waƙan nan a arewacin Najeriya kan ce sai ga mata ba su da yawa. Tun da muke shirin nan ba mu fiye samun mata da yawa suna zuwa ba, ko ba su yi ne ko kuma ba su son zuwa TV ne ko kuma.
Eh to, ka san abubuwan sai a hankali kuma mafi yawan lokuta akwai ana samun matsaloli da yawa.
Mm.
Matsaloli in the sense that za ka gani matan suna nan kuma suna buƙatan a tallafa musu but ba su da wayan da za su tallafa musu ɗin.
Mm. Mm.
So sai ka ga abubuwan sun ɗauko kamar za su yi da gaske gaji sun haƙura.
Mm.
To ka ji main problem da ake samu.
Oh. Oh, okay. Irin dai na fuskance ki da kyau ba su da irin wanda za su taimaka musu kenan.
Ma ka san mutum baya tashi sai ya dafa. To idan baka da wanda za ka dafa ka ga dole ka koma ka zauna.
Eh. Yes.
To matsalar da muke samu kenan.
Okay. Eh, na san mun ma fara tattaunawa ma tun kan ma a ce wannan kin ga wasu sai su dinga cewa ai wannan ita wace ce. So zan so ki gaya wa masu kallo ya sunan da aka fi sanin ki da shi.
Eh to, ni dai duk duniya sun fi sani na da Maryam Tarbiyya. Kuma sunan kenan Maryam Tarbiyya, amma asalin sunana Maryam Sa'id Bala. Ina amfani da Maryam S. Bala. Duniya ta fi kirana da Maryam Tarbiyya.
To sunan Maryam, Maryam Tarbiyya, daga ina kika samu sunan?
Eh to, tarihin na da yawa.
Mm.
Na samu Maryam Tarbiyya ne ta dalilin waƙa. Da yake ni waƙoƙin ina ba irin waƙar da bana yi ba, amma dai na fara ja hip hop ɗin to amma wani lokacin abin sai a hankali.
Mm.
Na yi waƙa wa Sarkin Tangale, Gombe State, amma kuma yanzu shekara 10 kenan waƙar ma bata isa gurinsa ba kuma through wannan waƙar na samu suna.
Mm.
Kenan shekaru nawa kika shafe kina harkan waƙan nan?
Eh to, ina ganin na kai shekara kusan 17 maybe yanzu.
Wow, shekara 17 kina harka.
Amma kuma ka ga duniya ba ta san mu ba, ko da yake ɗaukaka, kuɗi, waye duk na Allah ne. Idan Allah bai nufe ka ba, to sai ka ga dai a haka ɗin.
Eh, gaskiya yasa aka ƙirƙiro shirin Waƙa da Sauti a kawo mawaƙan a tattauna da su.
To shine kawai.
Kin ga wani maybe ta nan sai ya ga wani zai ce okay, a wannan yayi mun bara in taimaka mai ko kuma wancan ta yi mun ko haka dai abubuwan da ga su nan dai da dama. So yanzu kin shafe wajen shekarar ɗaɗɗaya har 17 yanzu kina harkan waƙa. Wai
Amma ban fito na yi ƙarfi sosai na fara jin ina jin ya kamata ɗan ba dai ko ma ba za mu je ba mu yi yanzu shekara 11 kenan na irin da ƙarfi na kawai zan yi ko da ba zan je ko ina ba ɗin. To shine.
Adadin waƙoƙin ki yanzu su nawa ne?
Gaskiya ba zan da iya faɗa ba, amma akwai lokacin da na tsaya na ce bari na haɗa na ga ko nawa ne. Na dai haɗa 150 a waya da kowane iri ɗin, ba wai irin hip hop ko me ba, a kawai ko na haɗa 150 a waya kawai na ga na gaji ban ma gama ba sosai na haƙura. To.
Kina da waƙoƙi 150. Wow. Dan in na kawo mutanen nan sai in tambaye su cikin waƙoƙi ɗari da maybe waƙoƙin naka da kai ko naki da kai wanne ka fi so? Sai ga mutane su ce a'a su ba san wanda suka fi so ba. Amma ke yanzu zan tambaye ki wanne a cikin waƙoƙin wanne kika fi so?
Wallahi akwai waƙoƙin da nake so sosai. Suna da yawa, to a cikinsu ne har yanzu ban ware kuma wanne na fi so ba.
Ok, wanne ne ya fi tashi a gari, wanne mutane suka fi sani?
Eh to, ka san abubuwan sai a hankali, garuruwan nan garin kaza suka so, nan garin kaza suka sani, nan ka ga kama akwai wata waƙa ta da nake cewa Bauchi zan koma in zauna don na huta. So wannan waƙa gaskiya mutane suna matuƙar son waƙar sosai. Dan kuma akwai wata waƙa da na yi da yare and kuma wannan mu uku muka yi waƙar. Kisha Kaka sunan waƙar kenan. So mutane suna matuƙar son wannan waƙar ita ma. Dan kuma ina son waƙa ɗin. Sai kuma akwai wasu waƙoƙina da yanzu dai su nake son at least idan Allah ya buɗa mun yadda ya kamata su nake son in fara sake su a gari aji. Akwai Barar Soyayya, akwai I Don't Care. Dan suna dai nan. To haka.
Yanzu waƙoƙin nan da kika yi, shin wai wuri ɗaya kike aiki ko kuma kawai a in ka je nan sai ki aiki da wani, in ka je nan sai ki aiki da wani?
Gaskiya ni bana aiki guri guda. Gurare da dama, state da dama. Ni babu inda bana aiki. In ka ga ban yi ba sai dai Allah bai kai ni gurin ba ko kuma Allah bai ƙaddara dama zan yi a gurin ba. Amma na yi ka gurare da dama.
Okay. Okay. To na ga kin yi waƙa har da yare.
Eh.
Shin ke haifaffen 'yar wace gari ce?
Eh to, tarihin na da yawa. A farko dai zan iya ce maka ina rayuwa garuruwa da dama. And a halin yanzu kuma rayuwa ta Kano take. A Kano nake yanzu, shekara na kusan 3 kenan da dawowa Kano da zama baki ɗaya. To, amma asalin tsatso na ni haifaffiyar Bauchi, mahaifina a Bauchi aka haife shi, ni ma a Bauchi aka haifan. Amma kuma ainihin mu Gombe State ne. Lokacin da Gombe take haɗe da Bauchi dukan mu 'yan Bauchi ne. So da Gombe ta samu kanta, kaga sai muka koma Gombe kenan, Tangali. To amma me har yanzu mu iyayenmu na Bauchi, mu ma muna Bauchi, Bauchi ne gari. Ko ina muka je Bauchi muke dawowa, ita ce gida gare mu.
Okay. Okay. Yanzu na ji daɗin tattaunawan da muke da ke. Amma yanzu still baki fita min da waƙa ɗaya ba da wanda za ki fita ki ce wannan ina son shi maybe saboda kin san masu kallo za su ce okay a wannan tana da waƙa kaza wannan waƙan. Kin ga dole ki fito mana guda ɗaya.
Ina son Barar Soyayya.
Barar Soyayya.
Eh.
To Barar Soyayyan nan akan me kike kika yi shi? Me yasa kika yi?
Na yi ne akan soyayya, kasancewar ina son mutum, a misali na yi da kai ina son ka, muna soyayya da kai rayuwa sosai hankali a kwance wanda zan iya sallamar da komai as long as zan same ka, to kawai ni ban damu da komai ba. So soyayya ta yi ƙarfi, daga ƙarshe kuma sai Allah bai ƙaddara auren mu ba, ba kuma dan ka yi aure ba, a'a, sai dan kawai na fahimci auren zai iya zama da wahala. So kawai sai na ji na sallamar da lamarin kuma irin ka ci mun zarafi. To a wannan situation ɗin sai abokinka ya ga irin abun da yake faruwa, tunda duk abin da ake a idon shi ne ya san komai, sai ya ce shi ya amince kawai yana so na zai auren. To ka ji yadda waƙar take.
Okay, amma kawai labarin kin ƙirƙiro shi ne kawai kin.
No, it's a true life story. Asalin abin da ya faru ne kawai shi ne. To amma kuma sai dai akwai abu guda ɗaya da bai faru a lamarin ba, ba a ci mun zarafi ba, amma wannan duk na sa shi a waƙan ɗin ƙara.
Okay. Okay.
To shi ne.
Okay, okay. Wannan Barar Soyayya kika fi so.
Eh, eh.
Waƙan wai kin sake shi ne yana yawo a gari ko?
Eh to, kusan na sake ta.
To a ina za a iya samu? Kin ga maybe wani yana kallo, kin san wasu maybe suna kallo, kin san yanzu yaran yanzu ko kuma in ce mutane yanzu ga mutum yana da waya a hannu, kina faɗa yanzu zai duba waya ya Google.
Yanzu abin nan ya kamata bloggers sun tura to, amma ban sanya ba, so za a iya nema through a menene blog ake faɗa, to dai za a iya samu ta nan.
Eh, kawai in ka je Google sai ka yi typing Maryam Tarbiyya Bara Soyayya.
Bara Soyayya. Yeah.
Sai za ka same shi a nan.
Za ka samu.
Okay.
Da kuma I Don't Care, su biyu.
Okay, I Don't Care da Bara Soyayya. Za ku iya googling kawai Maryam Tarbiyya, I Don't Care da Bara Soyayya.
Soyayya.
Za ku samu waƙoƙin. To masu kallon mu, Maryam Tarbiyya kina cikin shirin Waƙa da Sauti tare da ni Nexus da ke gabatar da shirya daidai wannan lokacin. Bara zan ɗan da tsaya in je in dawo, in na dawo sai mu ci gaba ɗaura da kawai da muka tsaya. Kamar kullum ni Nexus ban baku ba, na san Maryam ita ma ba ta baku ba. Da fatan kuma ku ci gaba da kallon mu kuma ku bambaci shirin Waƙa da Sauti sai na dawo.
Jama'a masu kallo, zaɓina na uku shine Morel Aure. Abin da ya sa nake son waƙar nan, na ga inda ake nuna inda arewa dai inda suke soyayya, za su je su samu budurwa su mata magana kuma a zuwa ɗaura aure, inda dai arewa dai suke yawanci abubuwan aurensu.
Na gode. Yariya ɗan gata na son ki, gatan ƴan gata na son. Yariya ɗan gata na son, gatan ƴan gata. Yaya na zo na gan kanwarka, ya ce ɗan gata shigo da takalmanka. Ai gani ka gidanmu ni ko na yi murna, bara a kira Habiba dai ta zo mu ɗan tautauna. Ai ya so ta yi aure dole, idan wata ce sai dai kai dole. Yo yo maza ka je ka kawo gidana. Ka je ka kawo gidana. Bayanin ya zo mu je aya. Aure da ni da ke tunda Allah ya bani ke. Girl, I go marry you today, today. Aure yarinya zo mu je aya. Allah ya bani ke aya. Aure da ni da ke aya. Allah ne ya haɗa ba mai rabawa. Kauna. Ayye na na yi aure are yabawa. Ayya. Ai ni goda nake a ci har soyayya na muke duk matan duniya kin muke yarinya lale bala balaya sarauniya da lallabi kuma ga goshin walka take madara na be your umbrella, umbrella, ella ella. Oh, yarinya zo maso kusa, give me love. Oh, yarinya zo kusa, I go give you love. Oh, yarinya zo maso kusa, give me love. Oh, yarinya zo kusa, I go give you love. Abba yarinya zo muje aya. Aure da ni da ke aya. Tunda Allah ya bani ke aya. Girl, I go marry you today, today, aya. Aure yarinya zo muje aya.
Na gode. Yeah. Na gode.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Waƙa da Sauti, yadda nake tare da Maryam Tarbiyya a daidai wannan lokacin. So Maryam, yanzu zan so ki gaya masu kallo wai harkan waƙan nan da kike ciki ko kuma harkan waƙan gabaki ɗaya baiwa ce ko kuma koya ake ko?
Eh to, waƙa gare ni gaskiya waƙa baiwa ce. Ni waƙa ba koyan ta na yi ba, amma kuma me ina son in samu wanda za su dafa min, saboda akwai wanda suka riga ni sanin harkar, su za su fi na sanin wasu abubuwa. To kawai dai shine, amma waƙa ne a gona baiwa ce. Abin da yasa na ce waƙa baiwa ce, ba ni manta tun ina yar karama, ni dai abin da ne tun ina yar shekara 7 har zuwa yanzu ba na iya manta wannan. So tun ina yar karama iyaye na sukan kasance ko da abinci suka bani, as long as na fara dan wata waƙa haka na ƙarya wanda ban san me nake faɗa ba dai tunda na yar yarinya, to ba zan iya cin abinci ba har sai na gama wannan abun. Wataran sai an sa ni gaba da bulala kafin nan zan bar waƙa da nake yin samun ci abinci. A maganar da nake maka yanzu, akwai wata iyar babanmu, Zabiya take kira na har me kaman yau, amma kuma me bata san ina waƙa ba still. Amma kuma bata da sunan take kira da ya wuce Zabiya, saboda tun ina yar yarinya karama iya abin da nake kuma iya. To kullum ƙoƙarin ta shine ina ma da an zama waƙiyar. To kuma kaga na zama waƙiyar ma bata sani ba, kuma ban taba gaya mata ba. Ka ji ikon Allah.
To me yasa ba gaya mata? Maybe kika gaya mata yanzu za ta iya taimaka miki ta wani
Ta tsufa, ba ta da ƙarfin da za ta haka. To ni kuma bana son ba ta wahala, shi yasa ko idan na san da na gaya mata za ta daga wa kanta hankali saboda abin da take buƙata.
Yawa kina gaya mata A ko addu'a ta yi miki yanzu ake yawa ko maybe addu'a tana miki addu'a, kina zuwa gaban tana gama miki addu'a, yanzu kawai kina fitowa shikenan kawai sai kin ga addu'an nan ya fito.
To insha Allah zan gaya mata, to zan gaya To zan gaya mata. Duniya akwai ta ansa, to shi ke da zan gaya mata.
Ok, yanzu zan so mu shiga cikin harkar industry ɗin nan. Da kika fara harkar waƙa, wannan irin matsaloli kika fuskanta?
Eh to, a karon farko kaga da na fara waƙa, da yake kamar wannan bara soyayya din na taso akwai soyayyar da nake yi, ya zama ina rubuta waƙa da sauran shi. Kuma wannan saurayin da nake tare da shi baya son ya ga ina wannan rubutun waƙa. First matsalar da na fara samu kenan, kwata kwata shi baya son ya ga wannan. Kusan akwai lokacin da na cika 8 leaf haka, ya zo ɗauki 8 leaf ɗin ya wurga a cikin ruwa in yi asara. Na ce mishi ni dai duk dai mu je a haka. So saboda yana ɗaya daga cikin reason da yasa na ce maka wasu shekarun bayan ma ina waƙar, ina harkar waƙar, amma kuma bana yin ta, sai san ce maka sai shekara 11 shine inda na sa in ko ya so ni ko kada ya so ni dai na yi niyya, saboda abu ne da Allah ya riga ya ban, kuma ina buƙatar abun, ina son abu. So kawai sai na sallama da lamarin. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka samu wannan matsala ta mu ta soyayya. So abin da yake faruwa shine matsalar da na samu, na kasance ina mai rubuta waƙa, sai da riƙa neman mawaka ina ba su su dinga yi, ni ba zan iya yi da bakina ba, ya hana ni. So da na ga abun ba zai je ba, kawai sai na sallama da lamarin. Kuma challenges da na fara facing shine su wayanda nake rubuta waƙar na ba su na ce su rera suka fara. Akwai lokacin da za a aure wani friend ɗina a Gombe, sunan shi Muhammad Kabil, sai nake ce musu dan Allah su yi masa waƙar aure. Suka na rubuta waƙar ne kuma suka ce su ba za su rera ba idan ba zan yi ba na bari. So challenge na farko da na fara samu, sai na ce to ba za a ba dai, bari yi, ai ne ba mutuwa zan yi ba, wancan din ba zai rabu da ni ba. So ne waƙar, kaga yadda aka yi na fara waƙar. To daga nan haka dai rayuwa dai ta je ta dawo, ta je ta dawo. Mu ni gaskiya babban matsalar da na samu a harkar ita ce kuɗi. Idan da kuɗi, duk abin da nake buƙata wani ba zai ci min zarafi ko kuma ba zan samu matsalar yin shi ba. Kaga yanzu kamar da na gaya maka, akwai abubuwa da dama da nake son na yi, kamar da na ce maka ya kamata zan zo gurin wani, akwai abu films ɗin da nake, waƙoƙin da nake son ya direct mu, ya produce mu, ya mu wawa, amma maka rashin kuɗi ya hana. To rashin kuɗi shine first challenge dai kawai gaskiya da nake samu, saboda duk abin da zan yi idan da kuɗin, ko na je gurin wani ce mun kaza, ba zai tsaya mun wani dogon surutu ko kuma ya gwada mun ban kai ba, as long as zan cire kuɗin na bashi. To ni kaji babban challenge da na samu a harkar nan.
To amma zuwa yanzu wane irin ci gaba kika ɗan samu?
Alhamdulillah, ni kan gaskiya a rayuwa na ci gaba. Ni ko a yanzu aka ce ban je ko ina ba waƙa, ni na san waƙa ta mun ko me. Karo na farko yau gashi nan na zo gaba na, ka gani waƙa ta riga ta yi mun wannan, alhamdulillah. So waƙa ta yi mun riga, ta yi mun sutura, ta ciyar da ni, ba abin da waƙa ba ta yi mun ba gaskiya. Kawai dai iya zan ce maka abin da waƙa ba ta yi mun ba, ana hawa manyan motoci, ana gina manyan gidaje, ana me ana me, ka understanding, shine kawai wanda ban samu ba. Kuma kamar yadda na gaya maka suna din wannan kuma sai Allah ya nufe ka. Zaka iya kafi kowa, kafi mutane iya mu, ba wanda ya san ka ba, wanda ma ya san ka na baka iya ba, kuma sai duniya ta fito ta san ka saboda Allah ya nufe ka da wannan. To ni dai ka ji ni waƙa ta yi mun komai.
Kin san komai da lokacin da mutum zai same su. So ana tafiya ana tafiya, maybe ma daga sanadiyan wannan shirin sai ga wani ya ce a to a tallafa mata.
Haka ne.
Eh, to yanzu na ga a harkar nan na waƙa a nan irin dai arewacin Najeriya haka, in mace ta fara harkar waƙa sai ga Tana ta samun matsaloli. Me yasa ake irin haka?
Wallahi ni dai idan dai zan faɗi zo a kullum, ni da na faɗi gaskiya ƙarya ka so ni, gwaran ga maka gaskiya ka ƙi ni.
Mm, mm,
Ni yanzu ban isa in ce maka zan ci wa wani, zan yi wani ƙazafin abin da bai faru ba. Ni dai wallahi na gode wa Allah yadda na shiga harkar nan.
mm,
Kawai ina playing, kawai dai ni kawai rayuwata ina yin shi yadda na same shi kuma yadda ya zo gare ni. So kowa yana ɗauka na a yadda ya same ni, babu wani wanda ya shigo min shigan sauri, ba wani wanda ya damu da abun nan.
mm,
Kawai ni dai rayuwata normal gaskiya. Ni ban samu wannan matsalan ba, na gode wa Allah.
mm,
An kuma ban san me yasa ba, ni dai Allah ya sa ina da masoya gaskiya. In dai a industry ne mutane suna sona. As long as zan zauna da kai kwana ɗaya kwana biyu, zan ji kaya ba da halina ga mun zauna normal.
mm,
So wani matsalar da ake expecting za samu duk babu wannan.
mm,
So ka gani godiyar da ne wa Allah kenan. Mutane suna samun matsala amma ni gaskiya na gode wa Allah ta nan.
mm, okay.
Mm.
Okay, yanzu a industry ɗin a arewacin Najeriya za ga mutane da dama in na kawo su nan duk mai zai ce wai ana ci gaba ba ƙarya. Amma matsalan still ci gaban zan ce is too slow. Kin ga in ka duba shekaru 10 da aka fara irin harkan waƙa na hip hop, mutane aka fara saninta sosai, har yanzu an ci gaba, an yi suna, an yi tasiri, ko kuma ya zan faɗa abin.
Mm. Mm.
Kin ga amma still za ga abin tafiyan ba yanda ya kamata ya je ba ne. Za ga har yanzu mawaƙan sai ga ana kuka ba a samu mutum ɗaya da ya tashi ba.
Eh to gaskiya muna da wannan matsalar sosai, kuma ba lalle za a sa to idan muka dage za mu iya gyarawa da roƙon Allah, kuma duk za mu iya achieving abin da muke da buƙata.
Mm, mm, mm,
To amma akwai matsala sometimes, akwai mutane da ya kamata su tallafa su buɗe harkar a samu abin da ake buƙata, amma ga mutane sun koma sun ja jiki, an taimaka wasu wani su tashi dan me akwai shi ba zai iya ba.
mm,
Ba kuma dan bai da hali ba ne kawai, a'a shi kawai ka san mutanen mu akwai hasada, akwai ƙyashi, wani yana ga ya taimake ka for what reason, me zaka masa, me zaka bashi?
mm, mm,
Wanda kuma hakan mu ci gaba ne gare mu. Yanzu kaga akwai abubuwan da ake sosai wanda ya shafi industry, amma sometimes za ga ba a samu a ciki ba saboda me? Saboda ba a gane me muke yi ba. Well kuma ana nan ana yi din.
mm,
Wanda ya kamata mu samu mu gyara wannan din, kuma muna da buƙatan a ce an gyara wannan din gaskiya. Akwai matsaloli ko sure.
mm. Okay. Okay, yanzu a industry ɗin wane shawari za ki iya bayarwa game da yadda za a iya bi a ci gaba?
Eh to gaskiya ni shawarar da zan bayar ita ce shawarar da kullum ake bayarwa.
Mm,
Ya kamata a ce mu zama muna da haɗin kai, mu so junanmu.
mm, mm,
And kuma yau idan da a ce za mu iya wane ya zo, wane ya zo, wane ya kawo, mu tallafa mu ɗaga wane shi ɗaya mu sa shi a gaba har sai ya yi fice ya haye sama, sai mu ce mun gama da wane zai iya cin gashin kanshi, mu dawo bar mu sake wa wane.
mm,
To wannan abin shi ya gagare mu.
mm,
Idan da za mu daure mu yi wannan ɗin, a fidda wane a tallafa masa, idan ya yi gaba a dawo da wane a ce maka akan hankara, sai ga mu ma mun zama wasu a doron ƙasar nan, kuma arewa za ta samu yadda take buƙata.
mm,
To amma har yanzu ba za mu iya wannan ɗin ba. To amma da za mu daure mu yi wannan ɗin.
mm,
So ni shawara ta shine ƴan uwanmu mu taimaka mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya maɗauri guda, maɗauri ɗaya, so da sai mu samu abin da muke buƙata.
mm, mm.
Ban shawara ta kenan.
In kika lura a harkar hip hop, kin ga ina jin daɗi irin na samu mutum da yake ko kuma irin mutum da ya san abun kuma ya jima. Kin ga yawanci na akwai abubuwan da yake tambaya saboda mutum ya ƙara maganganu a kansu saboda mutanen da suke kallo su gane fiye da yadda suka gane da. Yanzu ke a ganin ki, idan yawanci sai ga cewa duk wani mawaƙin hip hop sai ga ana musu wani irin kallo. In aka ce mutum aka ce yana hip hop ne, sai a ce irin su ne 'yan ɓata gari, ko kuma sai a ce abin da yake ba daidai ba ne. Wannan shawari za ki iya bayarwa ko maganganu za ki iya kan wannan?
Eh to abin da yake faruwa shine mu har ga Allah hip hop ɗin na cikin jinin mu, mu dai muna son abun kuma muna roƙon Allah ya sa abin ta kai mu inda ba a tsammani.
Mm, mm,
Wannan kenan. Idan ka ji an ce wane ɗan iska wane kaza, sai dai in shi yayi abun, amma ba harkar bace. A harkar ita ba haka take ba.
mm,
Ai ita harkar ta ci gaba ce, kuma an kawo ta ne don a taimaki wane, don wane ya zama wane a doron ƙasa. To ina ga wani za a ce wai harka, a harkar ba ta iska bace. Idan ka ji an ce ɗan iska, dama wancan shi ɗan iska ne. So dai ya kamata mutane su riƙa bambance mana harkar da kuma wane.
mm, mm,
Yawwa wane halinsa daban, zanen kuma harkar mu daban. Mu dai gaskiya iya abin da na sani shine mu harkar mu ba ne iska ba ne, tunda idan da zaka zo ka tsaya kaga inda ake harkar, zaka ga ba wanda ya damu da damuwan wani, kawai a zo a haɗu faɗi kaza yi kaza yi kaza muke so mu yi, shikenan wuce gurin.
mm. A kama gaba.
To kaga ba wani harkar iskanci ana. Samu mutane ne dai da yake abun ba a yi da su a gurin, ba gani suke ba, ganin.
Mm,